Kanunsa yana nan tafi, saboda zamani ne na masu tatata da yawa, jahilai su suke yin magana. Saboda haka mutum yana son ya tsabtace maganarsa daga shiga cikin ruɗin maganganun jahilai. Annabi ya faɗi cewa afatul ilmi annisyan, laifin ilimi ka sani ka manta, wa ida'atuhu, wulakantar da ilimi, an tuhaddisa bihi ghayra ahlihi, ka dinga magana da waɗanda ba ma'abotan abun ba, waɗanda za a dinga magana da su ba sa sai yuyuyu wannan aka magana su ba su ma san me suke cewa ba. Kana gaya musu gwal sai su ɗauko maka ƙarfe. To ya shi yaushe zaka magana da wannan? Kana kai ka wuce professor, kana magana kuma da ɗan naziri. Wannan ba zai yiwu ba. Wannan hadisi an ruwaito shi kala kala. Malam Abdulrazzaq a cikin musannafinsa ya kawo shi. Malam Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwansa ya kawo shi. Suyuti a cikin La'ali'u nasa ya kawo shi. Ya yi tahrijinsa a cikin Hawi ɗinsa da ‘'yan tatata suke biya shi lil Fatawi, ya kawo shi a cikin wannan littafi. Malamai da dama sun kakkawo wannan hadisin, amma mafi shuhurar ta ruwaya shine na musannafin Abdulrazzaq. Mallam Abdulrazzaq ya rawaito wannan hadisin. An ruwaito wannan hadisin da marwaici na farko mai rauni, sannan an ruwaici wannan hadisin wani sanadin daban da marwaicin da ake tuhumarsa akan ƙarya, ma'ana ana tuhumarsa akan ƙirƙirar hadisi. Saboda haka akwai kuma ta hanyar da aka same shi, marwaitan gaba ɗayansu su ƙoƙi ne, sai dai ana da'awar in ida'i a kansa cewa sanadi bai sadu ba, an yanke mutum ɗaya. Idan ka koma hanyar da aka ce an yanke mutum ɗaya, hadisi ya koma da'ifi. Idan ka koma hanyar da aka ce akwai marwaici, marwaitan duk sun haɗu da juna amma akwai mai rauni a ciki, hadisi nan ma ya koma mai da'ifi. In ka koma hanyar da aka ce an ruwaice shi da wanda ana tuhumarsa da ƙaga hadisi, a wannan hanya hadisi ya koma mai maudu'i. To amma wannan bakin rijiya ne, ba wajen wasan yara ba ne. Dan ban ji wani mai girin, wato girin gidi, shi ya so mu tattauna wannan matsalar ba. Na dan zura musu ido in ga gigiwar da mai gigiwa zai, amma har yanzu ban ga wanda ya faɗo ba. Idan ka haɗa mai rauni ta marwaici mai rauni da mai rauni ta marwaita ingantattu, amma an jefar da mutum ɗaya, shashin su ya ƙarfafi shashi ko bai ƙarfafa ba? In kuka ce baka yarda da wannan hanyar ba, to in dai za ka yi sallah kan in ganka kayi kabalu, dan bai wuce matsayin hadisin kabalu ba. Idan rauni yake da shi, to matsayin su ɗaya da hadisin kabalu. Wanda dai aka fi kallon hadisin da yake ruwaita ya fi na kowa inganci wane ne? Waye? To Buhari bai samu hadisin kabalu ingantacce ko ɗaya ba, sai da ƙyar ya samu hadisi ƙwaya ɗaya a babin kabalu. Iya wannan hadisin ɗaya tal, wanda ya kamata yanda ake yawan kabalu nan ya ruwaito kamar hadisi 10 ko 8 ko 5, amma da ƙyar ya samo ɗaya tal, kuma shi ma ɗaya tal ɗin bai ce annabi ba a ciki. Wannan sanadin na kabalu shi kaɗai ne a duk duniyar sanadin hadisi ya inganta, amma kuma a ciki ba a dangana wa annabi ba. Lafazin hadisin kanan nasu yu'maruna, mutane sun kasance ana umartar su bi wada'il yumna alal yusra, a sa na dama akan nagu, daura na dama akan nagu. To ana umartar mutane su daura na dama akan nagu, waye yake umartar su? Waye? Duk duniya ba wanda ya sai ga maka, majahuli ne. Mutane ana umartar su. Ai a Sahihul Buhari muka gane babu hadisi ingantacce na kabar, saboda bai kawo ba. Mutane ana umartar su, halifofi, sarakuna, wani jagora, waye ba a sani ba. Shi kuwa sharaɗin malaman hadisi, a ce in an ce ana umartar sahabbai a ce annabi ne, sai an kulla shi da sharaɗi ɗaya, a ce fi ahadin nabi ko fi zamanin nabi, a ce a zamanin annabi ana umartar su, sai ya zama hukuncinsa na marfu'i ne, lafazinsa kuma na mawqufi ne. Shi yasa Muslim bai kawo wannan ba, saboda Muslim abunsa duk wani hadisin da aka ce an umarci mutane ba a kulla shi da zamanin annabi ba, to wannan abun ba daga annabi ba ne. Shi yasa Ibnu Hajar cikin Fathul Bari ya kawo maganar wanda ya sharhi Muwatta, Malam Dani, a cikin Samra da ake cewa Samratu Dani, yace Abu Hazim marwayacin wannan hadisin yana cewa ai bana zaton su sai dai mai yiwuwa shi sahabin nan yana ɗaukaka hadisin ne zuwa annabi. Sai ce wannan fa'allala huddani. Ibnu Hajar yace Dani ya illanta wannan maganar, a ce wai an ɗaukaka wannan sanadin, a ce wai mai umartar nan zuwa annabi ne. In an tambaye ka me dalilin ka, baka da shi. Me hujjar ka, baka da ita. Mutane ana umartar su, Abubakar yana umarni, Usman yana umarni, Umar yana umarni.
Ali yana umarni, komandojin yaƙi suna umarni, sarakuna a bayan halifofi suna umarni, waye yake umarni ba sani ba. Wannan sanadin shi kadai ne kuma ya inganta, amma duk sanadin da aka faɗi annabi a cikin ribabbe ne. Saboda haka matsayin hadisin farkon abin halitta hasken manzon Allah da hadisin ɗaura dama akan hagu matsayin su ɗaya. Idan ka ƙi aiki da wannan, to ita ma ƙabal ba za ka yi ba. Kana ƙin aiki da wannan, ƙabal ma ba za ka yi ba. Saboda haka mutum sai ya shirya. Sannan zan kawo hanya ingantacciya wadda ba sani ba, kuma in maganar malamai akan hadisin, kuma in gaya ma matsayin sufaye akan hadisin, dan in kashe ma farkwata cikin kunnanka. Wannan aikin aikinmu ne, kuma mu muka iya shi, saboda muna jin masu dubban kaura ba hanyar ma karatu ba su kama ta ba, shirme ne kawai, wato har ma gaza ce. Shi ko wannan maulidin da muke yi, saboda ai abin da ya faru, duk abin da cin mutuncin annabi ne, kana zuwan musu da shi sai su ce ya inganta. Sai ka je ka ce musu, yaya hadisin ana cirewa annabi kwarkwata? Zai ce iya, wannan ai haƙiƙa sahih sahih, ingantacce ne. Idan ka tambaye su akan ya hadisin annabi ya je ya Ummu Haramin ta raba cinyoyinta, ya zo na a tsakiyar cinyoyinta, za ce sahih sahih. Ya hadisin an gano mani a mayafin manzon Allah, zai ce ma sahih sahih. Sai ka ce to ya hadisin kama kafa da annabi Adam ya yi da manzon Allah? Zai ce a wannan bai inganta ba, wannan bai inganta ba. Sai ka ce to ya hadisin Abdullahi, an ce kafiri ne, an ce dan wuta ne, me gaskiya magana?